Gyaran kawunan mu abu ne wanda muka karanta, malamai suka rubuta tun daga sa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To za mu dan mai da agogon karatun mu baya kaɗan, tunda malam ya buɗe mana daga da riba ne, kasantuwar haɗarinta, kuma akwai buƙatar kamar da 'yan uwa suka nema a ta buga musallai har 'yan uwa su gane. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Malai ke cewa: والطعام من الحبوب والقطنية وشبهها مما يدخر من قوت أو إدام لا يجوز الجنس منه بجنسه إلا مثلا بمثل يدا بيد. Mala Abu Zaid yake cewa والطعام من الحبوب, duk abincin da ya kasance daga ƙwaya ne, abu ne wanda yake ƙwaya irin kamar ƙwayar gero, hatsi kenan ko, wal qutniya, da kuma abun da yake yada, yake kunne, yake yin yada, irin kamar su wake da makamantansu, wa shabihaha, da ma abun da ya kamanceceniya da su, mimma yudakharu, na daga abun da ake ajiyewa, na daga abun da ake ajiyewa, ya zamanto abun ana yudakhar, ana ajiye sa, ana taskacewa a sa cikin rihewa ko rumbu, ko kuma a sussuke a sanya da mana, ko kuma a buge a sanya da mana, a ajiye wannan abun don ya kasance abinci a nan gaba. Au idamin, ko kuma kayan al'idam, shine kayan haɗin abinci, ko kuma abun da ake haɗawa a yi abinci, su ne kayan miya, ko abun da yake mahaɗa ne na abinci irin su tattasai da makamantansu da ake haɗawa a yi miya da su. To ya ce la yajuzul jinsu minhu bi jinsihi, bai halitta a sayar da jinsinsa da jinsi, ma'ana a ba da jinsin wancan abun, misalin hatsi da hatsi, a bayar da su a sayar, illa mithlan bi mithlin, sai dai kwatankwaci, kamar a wajen nau'i, ya zamanto wajen awo ɗai ne, sannan kuma yadan biyadin, kasance hannu da hannu, babu bambanci akan wajen mithlan bi mithlin, shine kwatankwaci da kwatankwaci, ma'ana a samu daidai wa daida a wajen ma'auni, ko a tiya ko a kilo ko kuma a duk abin da ake awo na abun awo da shi. Sannan kuma yadan biyadin, a bai shi hannu da hannu. Sannan wala yajuzu fihi ta'khirun, bai halitta a jinkirta, a samu jinkiri, wancan ya miƙa ma wannan, wannan kuma ya kasa miƙo nasa. Misali, sai ya kasance abin nan ne mutum zashi zai ba da hatsinsa ne a ba sa hatsi, sai mutum ya ba da hatsin bara a ba sa hatsin bana, sai ya zamanto wannan hatsin kai ka miƙa naka, wancan kuma bai miƙo ba, sai ce sai ya je sai ya ji sai lokaci kaza. Malaci bai halitta a jinkirta, a yi shi a lokacin da ka miƙa, a ba da hannu da hannu. Sai ce wala yajuzu ta'amun bi ta'amin ila ajlin kana min jinsihi, bai halitta a yi kasuwanci, a sayar da abinci da abinci da jinkiri, ma'ana ya zamanto bashi, ka ba da abincinka ta hanyar za a baka wani abinci, amma wancan abincin da za a baka zai zo ne a matsayin bashi. Ina ba ta fahimta. To wannan bai halitta. Misali, abinci da abinci, abin da za a ci, wannan ya kasance shinkafa ce ko kuma tuwo ne da za ka sayar ta hanyar bayar da wani tuwon, amma sai a ce tuwon ba yanzu ba, sai wani lokaci, to bai halitta. A cikin maganar muka yi a wancan satin wannan, mun yi wata magana wadda akwai buƙatar mu ƙara maimaita wannan magana saboda 'yan uwa sun nema da a maimaita, cewa shi a ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, akwai abin da ba riba ba ne wanda malamai suka ɗan tattauna a kansu. Akwai abin da malamai sun tattauna a kansu, misali kamar bai'u taqsit. Bai'u taqsit shine ka sayar da abu, misalinsa ka zo sayan atamfa misali, sai a ce wane yana sayar da atamfa, wannan atamfar a kasuwa ana sayar da ita In ka zo ka miƙa kuɗi, za a maida ta jika, za a baka ta jika 10, za a sai maka ta jika 10. To amma sai ka ce, to ni yanzu zan biya ne par tranche, irin abin da 'yan boko mu suke cewa ko, ma'ana zan biya ne zubi zubi bayan zubi, ban da halin biya kai tsaye na biya jika 10 kai tsaye, amma zan biya jika uku uku da jika huɗu guda. To sai ka ce, to tunda bashi zaka ɗauka kuma zaka biya ne par tranche, to in dai kuɗi hannu ne jika 10, amma in bashi ne jika 12, wannan ya halitta. Kun gane? Ban ka gane ba. Kai ne ka misali na zo sayan atamfa, sai a ce atamfan nan jika 10 ake sayar da ita. Duk inda zaka zo in ka biya kuɗi jika 10 za a sayar maka da ita. To kuma sai ya kasance ni ban da halin saye jika 10, ban da jika 10 kai tsaye, ina son ta ne zan ba da da kaɗan kaɗan har na biya. Sai ce ni zan ba da, ko kuma zubi biyu zan zuba maka, ko kuma zubi uku in zuba maka, in baka jika biyar biyar, wannan watan zan baka jika 5, wani wata in baka jika 5. Sai ka ce a'a, to in kuɗi hannu ne jika 10, amma in bashi zan baka to za ka biya jika 12 ne. Ka yarda? Eh, na yarda. To wannan babu laifi a cikinsa. Mun gane wannan karatun ko? Da haka irin abin da ake yi wannan babu illa a cikin shi, ake cewa bai'ut taqsit. Bai'ut taqsit, saboda ka riƙe masa kaya da zai juya da su zai samu riba, wannan ba riba ba ne. To sai kuma bai'ul murabaha. Akwai abin da ake kira da bai'ul murabaha. Miye bai'ul murabaha? Bai'ul murabaha shine misali ka banki ya saya maka gida, ko kuma ka zo wajen Alhaji ya saya maka a daidaita ko mashin. Sai a ce an ɗauko a daidaita a miliyan 2 misali, an sai maka a daidaita a miliyan 2, kai baka da kodala, za a sayar maka, za a so kai ka sa sayan a daidaitan, ni ban da niyyar sayan a daidaita. Sai ka ce wani ina son a sai min a daidaita, sai na siyo maka a daidaita miliyan 2. Sai ta to abin da za a yi ben, tun da kai ne zaka biya, zaka ba da miliyan 2 da jika 200, ka ka zuwa min miliyan 2 da jika 200, ka abin da ta mallakin kaɗi. To wannan shi ma shi ake cewa bai'ul murabaha. Bai'ul murabaha shi ma wannan ya halitta. Ko kuma a'a, banki ya saya maka gida, sai ka ga irin gidan da kake so sai a saya maka. Gane? Saboda maslahar ka aka sai ka dan kayi da manakin aka saya maka wannan gidan. To wannan gidan ta sai sa a miliyan 10, to za ta iya sayar maka da shi miliyan 12. Shi ake cewa bai'ul murabaha, wannan ya halitta a musulunci. Sai kasuwanci na uku wanda shi kuma ya halitta, shine kuma aqdus salm. Asal shine na baka kuɗi na in ce ina son abu kaza gare ka, amma ba zan ɗauki kayan ba sai zuwa wata mai zawa ko kuma sati mai zawa. Wannan ya halitta. Misali, manomi ne yake noma, kun gane, manomi ne yake noma, noman lambula, noman rani. Sai da ce, Abdurrahman, ina son buhu 10 na famdecer. Sai na cire kuɗin famdecer buhu 10 sai na baka dankalin turawa, sai na baka kuɗin buhu 10. Sai na ce amma nan da wata 3 nake son su. Ya halitta wannan kasuwancin. A'a, ina son atamfa turmi kaza, ga kuɗi na, amma lokaci kaza nake son su. Ya halitta a nan. Kun gane? Yana da bambanci da ka zo sayan kaya babu shi, ko kuma an yi komant, ba ɗaya bake da an yi komant suna saman hanya. A'a, wannan ni ne na ga dama na ce ba zan karɓa ba a yanzu sai lokaci na daban. To wannan kasuwanci shi to aqdus salm, wannan ya halitta a musulunci. To wa'annan su ne abin da babu shubha a kansu na riba, wanda wannan musulunci ya yarda ya aminta da wannan kasuwanci. Amma duk wanda ba su ba, to kai taka tsantsar a wajen kasuwanci. Wani ya tambaya ke cewa misali kamar kai da kake zuwa kasuwar ƙauye, sai kana zuwa da kaya, to wannan kayan sai ya kasance wannan kayan da ya zo saye sai ga alamun kayan nan fa akwai masu jiran kuma shi bai samu, sai ya baka kuɗi sai ce to sati mai zawa ka biyo masa da wannan kayan. Wannan za a sa cikin aqdus sal? Kun bayyana?
Misali mutum ne tafi kasuwar ƙauye, yana misali kana sai da motuna, sai ka tafi da moto 10 a ƙauye, a kasuwar ƙauye, sai kuma ga mutum 15 sun zo, kuma duk suna son wa'annan motunan, kuma kai ɗa 10 gare ka. Cikin wa'annan mutanen sai wani ya ce, sai ga alamar shi ba zai samu ba, sai ce to wani ni ga kuɗi na, sati mai zauwa a kawo min. Yana cikin aqdus salam ko baya ciki? Ya siffanta mashinkin? Na'am. Bai shiga cikin? Eh. Kaga shi bai da kayan. A nan abin da za mu cewa, abin da wanda suka faɗa a nan shi da cewa irin wannan abun sai da ya zo ya ga babu, kaga yanzu kuma ne za a yi masa. To amma shi wancan kuma a'a, wani ina son ga kuɗi na nan da wata guda kayan moto guda, ka kayan moto. Shi wannan babu illa a kansa. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Kamar mutum kana sai da
Ina aha.
Sai mutum
Ina sada? Eh.
Sai ka ce in baka kuɗin mana da hatsi kamar mana 5 ko 10 haka.
Eh.
Kamar lokacin da suke kaka suna da sauƙi, sai in baka.
Eh.
Yanzu baka ban ba sai a sami kamar sati 2 zuwa sati 3.
Eh.
Sun yi ƙari. Yanzu sai ka dawo ka ce min to yanzu ya na za a yi. Shin bisa ga wanda ni baka kuɗi za ka bani ko kuma sai na ma ƙari tun sun ƙari?
Idan mutum ya yi irin wannan aqdus sal na cewa ga kuɗi na, misalin ga kuɗi ina son hatsi lokaci kaza, to lokacin da na baka kuɗin kuma hatsin yana a wani farashi, ana saida shi jika 10. Kun gane? Kai ne ka ba mutum kuɗi ka ce kana son hatsi mana 10, sai ka ba shi jika 100 akan ana saida shi jika 10 10, amma zuwa lokaci kaza nike son shi, sai ya yarda ya amsa akan jika 10 10. Lokacin da kai ka zo sayan, ka zo kuka yi alkawari shi misalin da wata ɗaya, wata biyu ko sati 2, sai aka zo aka iske ya koma sha biyu biyu, da ka kai ka biya kuɗin hatsinka, tunda kuɗinka su ai ya juya da su. Kun gane? Wannan shi ake cewa aqdus salm, wannan ya halitta, ya halitta wannan. Mun gane da kyau. Hatsi ne ka iske mai ɗan kasuwar hatsi, ka ce wani ina son buhu 10 amma zauwa lekens nake son su misali, ko kuma yau zuwa letarant misali, nan da kwana 10 ina son su. Nawa hatsi? Sai ya ce masa ka ya ce maka kaza kaza ne, sai ka biya kuɗin. Letarant tak tak ina son hatsi na. Letarant ko da ta yi da aka zo kasuwa hatsi sun kai sha biyu, alhali kuma mun yi magana da kai goma goma. Da aka zai baka su ne buhu 10 yadda kuka yi, saboda kai ka juya da kuɗinsa. Mun gane ko? Allahu ta'ala alam. Allah ya dacar da mu. Mun gane wannan matsalar jama'a. To malai ke cewa wala yajuzu ta'amun bi ta'amin ila ajrin kana min jinsihi aw min khilafihi kana mimma yuddakharu aw la yuddakhar. Yace bai halitta a sayar da abinci da abinci bashi, ka ba da bashin abinci da za a ba, ka ba da, ka sayar da abincinka ta hanyar ba da wani abinci, amma kuma ya zamanto bashi za a bayar ka shi. Kana min jinsi, kuma duka jinsin ɗaya ne. Misali, ina da shinkafa kilo 30, sai muka da ke za ka bani shinkafa kilo 30. Mun gane ko? Sai na miƙa maka ta, sai ka ce to je gobe ka amsa, je gobe ka zo ka amsa. Malai ce wannan bai halitta saboda jinsi da jinsi ne. Ko kuma a'a, min khilafihi, daban-daban ne. Sai in baka shinkafa ka bani alkama, maka ce bari gobe ka dawo, bai halitta. Sai dai ka jira in aje tawai, in ka kata ka sai mu juya. Mal ce kana mimma yuddakharu aw la yuddakhar, wannan abincin ana ajiye shi ko ba ajiye shi? Kusan abinci kala biyu ne, akwai abincin da ake ajiya kuma akwai abincin da ba ajiya. Wani abinci ne ake ajiya, wani abinci ne ba ajiya? Akwai abinci wanda ake ajiyewa, sannan kuma akwai abincin da bai ajiye. Akwai abincin da misalin kamar kaga hatsi ana ajiye su, shinkafa ana ajiyewa, masara ana ajiyewa, duk irin wanda ake taskacewa, to wannan shi ake cewa abincin da ake ajiyewa. Abincin da bai azuwa irin mi? Na'am, Tumatir abinci ce, tana cikin abin da ake abinci. To kaga irin tumati, irin albasa ba ta cika azuwa ba sosai ƙwarai da gaskiya ka. To irin wa'annan ko da a jujjuya to ba ce bai halitta, sai dai a yadan biyadan. Sai ce wala ba sa bil fawaki, amma babu laihi wajen alfawaki. Miye alfawaki? Ayan itace su ne alfawaki, ayan itace. Wal baqul, da kuma albaqul su ne kayan marmari. To me bambanci tsakanin kayan marmari da kayan itace? Albaqul su ne kayan marmari wanda ba a cika ci ba ko da shi, sai in an buƙata ta taso, irin kamar kaga pom, kamar rezen, da sauransu. To suna cikin albaqul. Alfawaki kuma irin abin da ana yawan abun nan kinsu, kayan itace da wanda ga sunan ko da shi akwai su. To ba ce irin wa'annan babu illa ta hanyar ayi truck a juya. Wa ma la yuddakharu, da kuma abin da ba a taskacewa. Akwai abin da bai a zuwa, kaga kamar timati ba ta azuwa a ajiye ta, kamar salati tana azuwa, ba ta azuwa. Da bi kuma da albasa, irin wa'annan dangin dai. Na'am, albasa ana ajiye albasa ƙwarai sosai, amma wani suka iya ajiye ta shi ma. To ba ce wala ma la wa ma la yudkharu mutafadilan, da kuma abunda ba ajiya amma ta hanyar fifiko. Misali tsakanin mangoro da su lemu da su rezen, wa'annan ma da ce babu laihi a sayar da su ta hanyar fifiko da juna, babu laihi. Ai yanzu kaga dai ba yadda za a yi kilan rezan ya zan ɗaya da kilan mangoro ɗaya ne, kaga ba zai yiwu ba. Shi yanzu ana a nan babu laihi mutafadilan a samu fifiko a kai. Babu yadda za a yi aboka ya zamanto ɗai da lemu, ba zai zamanto matsayin su guda ba. To haka malace nan babu laifi, wala ba'as, babu laifi a sai da su haka. Ana aje wannan kayan ko ba sa azuwa, ana aje su ko ba sa azuwa. Wa in kana min jinsin wahid, in ko ya zamanto jinsin su ɗaya ne, misali lemu ne da lemu, ko kuma mangoro ne da mangoro, sai dai wannan mangoron a wan shalali ƙanana ne, wancan manya ne, amma duka jinsi guda ne, mangoro sunan su mangoro ko. Sai ka ce to na wan garafe ne, babban mangoro ne, na ƙanana ne, to a samu na wannan kilo kin shi jika, wannan kilo kin zan amsa kilon wannan ɗaya da rabi, sai ka bani kilo guda, wancan bai halitta. Kilo da kilo za a yi. Amma ya halitta a samu fifiko tsakanin kilon rezan da kilon mangoro ne yawa. In za a ɗora kilon mangoro, to kaga ba ɗaya ke ba da kilon rezan. Sai ka ce to a'a, ni ina da mangoro, misali ni na yi noman rezan, misali kai ka neman mangoro, ka gane, sai a zo muna kana son rezan, ina son mangoronka, yanzu za mu yi kasuwanci. To sai in ce duk kilo mangoronka guda ɗaya, to za ka bani kilo, zan ba da kilon rezan kina guda ɗaya a madadin kilo 3 na mangoronka. Ka yarda? Ina yarda. Nan ya halitta. Amma bai halitta in baka kilon mangoro guda ka bani kilo da rabi na mangoro irinsa, ko da ba kalar ɗaya ba ce, in dai sunan su mangoro bai halitta. Mun bai ci karatun? Masha Allah. Malaci sai in hannu da hannu. Wala yajuzu tafadul fil jinsi wahid, bai halitta a samu fifiko a cikin jinsi ɗaya. Misalin rezen da rezen, sai a ce wannan tsanwan rezan ne, wannan jan rezan ne, me sunan su? Duka rezan ko? To bai halitta na ba da ka noma jan rezan, na noma tsanwa, kaga kala ce daban amma sunan su guda ɗaya, jinsi su ɗaya. To bai halitta na baka bani jan rezan kilo da rabi, na baka kilo 1 na tsanwa. Malaci bai halitta, saboda suna guda guda ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta. Malace fi ma yuddakharu min alfawaki, cikin abin da ake taskacewa, ake iya ajiyewa na daga 'ya'yan itace alyabisa masu bushewa. Ashe yanzu tumati da tumati babu mufadala. Tumati da tumati, in dai tumati da ake kodunta, ai mun san kodu ko, a yanka a shanya. To in dai tumati ce da ake yin kodu da ake ajiyewa, bai halitta aimi A yi mufadala a jinsi guda guda ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Sai ba ce wasa'ir idami, da kuma kayan da ake hada a miya, kayan miya su ne adwat. An ce al'idamu shine miya. To abin da ake hada a miya, to su miya ake hada a miya, irin su albasa, irin su tafarnuwa, irin su kabewa, duka wannan mala ce su ma in za a yi shanjimakin su, misali ina da tafarnuwa, ka sai ta ma kala kala ce. To in za a yi musanya sai ya zanto hannu da hannu. In za ka yi musanya albasa da albasa sai ya zamanto hannu da hannu. Malace wa ta'ami, da kuma abinci, wa sharabi, da kuma abun sha. Duk abin da zamanto na sha ne, to shi ma nan babu baya halitta a yi fifiko, sai dai in hannu da hannu za a yi, sai dai a yi shi hannu da hannu. Me irin abun sha? Misalin kamar madara, misalin kamar madara, madara ai sun ta madara ko, sai a ce wannan gazo da madarasa, wannan ya zo da madarasa, amma wannan ta shanu ce, wannan ta raƙuma ce. Sai a ce za ka ba da madara litir 1 zan baka na raƙuma, ka ba ni litir 1.5 na shanu. In dai sunanta abun sha ne, madara da madara, to bai halitta a yi mufadala a nan, a yi fifiko. In kana son ta wata shanun, ina son taka ta raƙuman ko ta yi abun nan, to sai dai in sai da ta wata shanu, sai in yi amfani da kuɗi in sai taka. Amma a yi shanjama in ƙara maka bai halitta, nan riba ta shiga a ciki. Jama'a mun gane karatun? Sai ce wa makhtalafat ajnasuhu min zalika, da kuma abun da jinsin sai ya canza, jinsin ba ɗaya ba, da abun da jinsin sa, in aka ce jinsi ba ɗaya ba, misali kaga yanzu jinsin hatsi daban, jinsin abin nan daban, dawa kaga daban-daban ne. Ashe nan ana iya samun mi mufadala. Sai ce wa min sa'ir al-hububi wath thimari wat ta'ami, na daga cikin sauran abun nan, abun da itace suke haifarwa, su ne al-hubub, irin kamar hatsi da abin da suke da ƙwaya dai, irin hatsi da alkama da masara, wath thimari, da kuma 'ya'yan itace irin su mangoro da lemu da makamantansu, wat ta'ami, da kuma abinci. Sai ce fala basa bit tafadul fihi yadan bi yadin, in har za a ba da hannu da hannu to babu laifi a samu fifiku. Misali idan ka zo da alkamaka, da hatsin da dawa, sai na zo da hatsina, wanne ya fi tsada? To buƙata ke sanya a yi truck ko a canza. Masha Allah, mutum ne ya zo da hatsinsa, sai kana son misali ina da dawa, kana an yi amfani da hatsi akan dawa aiko, sai in ce to ni ina da dawa gida na hatsi ake so, kai kuma kana da hatsin, kuma kana da buƙatar dawar wataƙila, ko kuma za ka sayar kai banda kuɗin sayan hatsin, sai in ce to zan baka mana biyu na dawa akan ka bani mana 1.5 na hatsi. To nan ya halitta. Me yasa? Saboda jinsin ba ɗaya ba ne, wannan hatsi ne, wannan dawa ce. Amma in hatsi da hatsi ne, ko daga Saudiya aka to da su, in dai hatsi ne, in za a yi canzawa, to bai halitta a samun mafadala a ciki. Kun gane? Ba a misalin kamar shinkafa, sai a ce ga shinkafa yar kaza, ga misali sai a ce ga yar gida ga da yar gwamnati, ga yar gida, ga yar wace ce yar gida wadda ake noma ba, wace ce yar gwamnati wadda ake shigowa da ita, to wace ta yi daɗi? Eh, wace ta yi daɗi? Eh, a wasu irin kamar wasu makwabta su daban ne, ko yar gwamnati ta yar gida. Masha Allah. To mu kaddara sai a ce wadda ake shigowa ta fi wadda ake ci daɗi. To sai in zo ina son shinkafa yar Brazil, sai in baka yar ta wadda ake nomawa, sai ka ce to a'a malam, duk kilo na yar Brazil to zaka ba da kilo da rabi ne na tawa. To nan bai halitta, saboda mi? Jinsi da jinsi ne, shinkafa da shinkafa ne. In ina so sai in je kasuwa ne sai da tawa yar gida, sai na zo na sayo taka. Shine musulunci. Amma idan kana da shinkafa, ni kuma ina da alkama, to muna iya samun mufadala, sai in ce a Alkama kake so? Kaga ai sai in ce to duk kilo guda na shinkafarka, duk kilo guda na alkamata, to zaka bani kilo 2 na shinkafa, nan ya halitta. Amma shi ma da sharaɗi ai hannu da hannu, kana miƙa masa yana karɓawa. Kun gane? Aha. Eh. Mutum ne ya karɓi bashin hatsi, misalin sai aka baka buhu guda na hatsi bashi, sai kuma ka tashi zaka biya, sai ka ba da buhu guda da duddubi na 60 misali, sai ka ɗan ƙara. Wannan riba ne, saboda hadisin Annabi Muhammad ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Duk bashin da ya jayo riba, ya jayo amfani, to riba ce. Bai halitta idan ka ba mutum bashi kilo 10 na shinkafa, in ya tashi mai maka 10 da rabi ko 11, bai halitta, haramun ne. Ana zancen exchange ne yanzu, shinkafa da shinkafa ba a mufadala, ba a fifiko, amma shinkafa da alkama ana samun bambanci. Wake da shinkafa, ni ne sai Allah ya taimake na noma wake, sai ka kuma ka samu hatsi, ina da buƙata zuwa ga waken hatsinka, sai in ce to wane ga zan baka mana 2 na hatsi, ka bani mana guda da rabi na wake. Wannan ya halitta a samun mufadala, babu da idan an samu fifiko, saboda jinsin su ba ɗaya ba ne. Amma da jinsin ɗaya ne, wake da wake ne, wancan ja ne, wannan hori ne, to duk sunan su wake a shari'a. Kun gane? Duk sunan su wake. Bai halitta a samu fifiko tsakanin wake da wake, sai dai ka sai da naka ka sayo. Kullum in kana son ka samu ka fita daga cikin shubha, to gusar da naka sai ka sai wance niya, shikenan kawai. Mun gane karatun ko? Sai ce wala yajuzu tafadulu fil jinsi alwahid minhu illa fil khudri wal fawaki. Bai halitta ayi eshe cikin kaya a samu fifiko a cikin abin da jinsi ɗaya ne, sai dai in cikin kayan legim ne ko kuma kayan marmari. Ya halitta kayan marmari a samu fifiko, ya halitta kayan legim a samu fifiko. Yanzu dai ka san bai yiwa, ba zai yi ba a ce farashin attarugu ɗaya da farashin tumati. Kun gane? Nawa ake sai da kwana attarugu? Bai wuce dala 30 a wancan lokacin. Tumati fa sai kai 100 da wani abu. Kaga sai in ce a zan baka kwanan timati guda guda ɗaya akan ka bani attarugu guda biyar. Ya halitta a samu mufadala cikin kayan ɗanyi na gida, ya halitta a nan. Kun gane ko? Nan ya halitta ana a mufadala, ko da ko idan shi ana samun fifiko saboda ba ɗaya ba ne. Mafhum? Tayyib. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mutane su ƙara gane masauda hita daga cikin shubuha ta kasuwanci. Saboda al'amarin kasuwanci al'amari ne wanda kusan yanzu duka al'umma ta riƙa da zan 'yan kasuwa, kuma da ba shi ne ma abin da aka fi ƙauna, saboda kasuwanci a cikin abin da ke jayo alkhairi da albarka. Wallahi kasuwanci na daga cikin abin da yake jayo alkhairi da albarka. Addu'a ta musamman ma'aikin Allah ya wa 'yan kasuwa. Kuma akwai nan da ke so ya ɗan ja tsokaci game da 'yan kasuwa mu, ban san me yasa sai mun same su Malam Jabir. Me dalilin ke sa ana da rana wajen fitowa shago? Sai ga mutane ba a saurin fitowa, alhali ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah ka sanya albarka da alkhairi wa al'ummata cikin sammakonta. Ana son ɓangaren kasuwanci a dinga sammako, son ake ka yi sammako, ka dinga fitowa da wurwuri. Kuma sai an ƙare kwana, sai an ƙare kwana ake fitowa. Almuhimmi dai kasuwanci abu ne wanda akwai albarka a cikinsa, kuma duk al'ummar da ba a inaya da 'yan kasuwa ko to ba a samun ci gaba. Kusan yanzu ka lura, Ka taɓa ji an ce gwamnati ta haida zakka? Babu abin da ake da zakka ne. Arzikin ƙasa fa yana da zakka haka jama'a. Duk muna da haƙƙi cikin abin da ake duwa, duk muna da haƙƙi ciki. Sai a kai shi jami'a nan ne ya kamata wallahi gwamnatin Nijar ta ƙara ɗaukar mataki a kai. Ni wallahi ban ga dalilin ba shi da mutanen da ba sa kawo ci gaba cikin ƙasa. Wallahi ban ga dalili ba ni wala. Shi ana taimaka ma wanda yake taimako ne. Ko kun baita? Amma su tari gaskiya abin da ake ya wuce ka'ida tsakani da Allah. Kuma duk in ka duba kusan in ba nan Nijar ba idan ake wannan abu. A baka abinci kyauta, a baka bis kyauta, a baka horin kwana kyauta, a baka karatu kyauta, kuma gobe kai zaka fito kana zanga-zanga kana ƙona kayan gwamnati. Ko kun baita? Abinci kyauta, duk kyauta kake shiga, duk ka shiga kyauta, ruwa ka sha kyauta, huta kyauta. Malam Jabir University jami'a ce ta kai ka iske in aka kunna venti sai shekara wallahi ba kashe shi ba. Wani da yake ba kauye ne, ƙauyen su ba huta kwata kwata, ba huta kwata kwata. Kai ga kayan banza, kayan gwamnati. Wallahi al'adun ku ji da kyau HD, na rantse muku da Allah sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda ya zo kunna hutar gwamnati ta sha ashventikat da buƙata ba buƙata, ka iske wai a yi wanki a dawo cikin ɗaki a yi shanya. Wanki za a yi ole a hidda cikin ranar Allah ta busar da su, sai a dawo cikin ga kuɗin banza na gwamnati. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wannan albazarancin kuɗin ƙasa ne, kuma cin amanar ƙasa ne, kuma sai Allah ya tambaye ku akai. Kaga abinci za a zo abinci, kaga abinci za ka ga da shafo ake a kawo abinda gidan mutum su bai iya hawa ya kawo shafo da wace ce. Wani fa abin nan zai kawo take da suna kizinar ta wuta electric zai kawo ya yi branshekin ta ayi abinci. Ka iske ana dahuwar gujiya da shafo malam sai jami'a, gujiya da shafo sai jami'a. Wutar banza ake sha. Honho ka zo kana ganin ruwa suna zuba ba mai iya kashewa, ga ruwa suna zuba ba mai iya kashewa. Wani albazaranci ne, ana wasa da dukiyar ƙasa ne. Da kuɗi ake sa suke wallahi ba mai daye wannan abun. Wannan duka cin amanar ƙasa ne kai, yana cikin cin amanar ƙasa, kuma duk shi ya mai da ƙasar nan baya wallahi. An leleta mutane da yawa. Ina kwasa su aka kai cikin daji ta su tsare ƙasa ma sano ma albasa da shinkafa wallahi, ko an ƙaru da su. Karatun dai ba yi ake yi ba, sai mutum ya shekara 3 cikin ane guda, sai ka iske mutum shekara 3. Ai ya kamata gwamnatin Nijar da ta yi tunanin duk wanda ya zo jami'a yana aka bashi aide social ko bourse ya kasa validating ane, ya kamata a cire masa wannan tallafin da ake, saboda bai zo karatu ba. Kamata a yi a ce duk wanda ya zo jami'a aka baka aide social ko bourse, kai kasa yin validating ane, kai wanda aka ɗauka ma bis kyauta, bis kyauta, dala 10, dala 8 ne ko dala 9 ake biya biskin, dala 8 ko dala 8, abinci 25, ka ci rabin biredi da ɗan fam ko kuma ɗan yar banana ɗa guda da nama a kai, gashi nan kuma shinkafa mai lafiyayya malam, dala 25 za ka ba da a baka wannan falarkin abinci. Kuma kana cin abinci sanyi na bugunka, ka zo a cikin aji sanyi na bugunka, ga ɗaki da matala da komi an baka, baka biyan shar jikin sallarka, baka biyan komi, baka biya. So ake kai karatun kuma ka kasa validating ane, me ya kamata a yi maka? Kamata ya zo a ce komi sai ka biya. Abinci daga dala 25 kuma dala 100 duk fara guda. E daki kuma dole duk wata ka dinga biyar haya 25 mil misali, duk wata ka dinga biyar 25 mil. Kuma karatu in ka zo excursion sai ka biya jika 100 ku shaka ne. Dole kowa ya kama jiki ya karatu, dole a kama jiki a jiki a yi karatu. Kaji da Allah to arzikin ƙasa na da hidda zakka, ana hidda mai zakka. Abin nake so in nuna shi ne kasuwanci ke jayo duk zakkar da ake raba ta masu kuɗi ce fa. Gwamnati ba ta yi da zakka, masu kuɗi da ƴan barike fa ba su da zakka kai. Ka san ɗan barike da zakka? Yo ai su ƴan barike saboda ba sa, saboda gudun zakka sai a sai kaddara a jiran kaddara ba ta da zakka. Eh sai kaga an sai yara an sai musu mota, sai ga an ɗauko mota miliyan 10 an ba yara, an ce wata ta zuwa lakwal ce, mace kuma ga ta in za ta je gida gari ga nashi, sai a ta gina gidaje. Wai Allah ake ma wayo, shi yasa su ba su fita zakka. Ba su hidda, sai ta ai albashi bai kai zakka ba, albashi shi bai kai zakka ba. Amma kuma ya tara kaddarar da kasuwanci ake yi to kuɗi je mai ɗimbin yawa. To ƴan kasuwa gudunmuwar suke baiwa al'umma wallahi ba ƙarama bace. Shi yasa manzon Allah ya ƙarfafa ƴan kasuwa da shawarwari da dubarun kasuwanci. Ko kun baita?
Wanda ka koya mutum kasuwanci, ka koya mutum kasuwanci shi kanshi ba daidai ke da koya mutum ibada malam. Ka koya mai ya iya ci da kansa daidai ke da ka koya mai ya iya ibada. Eh? Ma'aikata? Eh, ai gaskiya musamman irin wannan ƙasar. Tuna duk zaman ka, duk category kin aikin ka, to albashin ka takaitacce ne. Kasuwanci shine ke haɓaka al'umma. Sosai. Ɗan kasuwa akwai abin da wani wace miliyan mala, akwai abin da zaka sai yanzu, zaka sai shi ka ciro miliyan 30 cikin shi kai tsaye, an wuce wuri. Shi yasa ya kamata gwamnati ta ƙara abin nan, taimakawa 'yan kasuwa. Na sha faɗa nake cewa, na sha faɗa cewa daga lokacin da gwamnati take takura wa 'yan kasuwa, to talaka shi ke wahala a ƙasa. Talaka ke wahala, talaka ke wahala. Abin da sa ba su gane wannan malam, abin prise en charge gare su ko total prise en charge gare su, mutum bai biya wuta, baka san shi yasa ana ta hira kwantar wai haya 100 dan nawa ne ake haya kwantar kina yanzu? Wanka kwantar mai crédit 300 dan ƙarami. To tsakaninka da Allah a ce kai aka maka abu gidanka kana gadin shi, gidanka aka maka kuma a ce kai 300, a ga ai yayi yawa tsakanin ba. Yo me yasa su ba su gane ana wahala? Saboda su wannan abu ba san da shi ba, saboda biya musu ake yi. Ba su gane likita ana wahala saboda su ba su zuwa can, prise en charge gare su. Magani ko an rubuta magani, to zuwa na suka yi su kai takarda a kawai a can gwamnati ke ta ɗauke wurin su. Lakwal ba su san ana yi ba, ba shi sa ba su ganewa. Dole sai irin wannan karatu ana faɗa musu gaskiya malam. Kuma wallahi ba mu daina gai, wallahi dole mu gaya muku gaskiya, shi ne abin da ya kamata. A dinga tausaya wa 'yan kasuwa, su musu ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talakawa. Eh, in ka samo sauƙi kai ma ka sauƙaƙa. Ana son wanda ya sauwaƙa Allah na abin nan yake da suna, Allah na sauwaƙa masa. Annabi ce man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayin na ƙasa gare sa Allah bai tausaya masa. Eh, daga 'yan kasuwa ku dinga tausayawa, ke ma gwamnati ke tausaya musu, Allah ya tausaya mana baki ɗaya. Mala ce wal qabhu wash sha'ir was sult, da alkama da sha'ir da as-sult, duka wannan ɓangaren abu jinsi guda, abu guda ne. Ita alqamhu alkama ce wanda muka sani, ash-sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, as-sult shi ma nau'i ne na alkama, sai dai bai bawa wace ne ya. Yace ka jinsin wahidin, duka jinsi guda ɗaya ne. Don haka fi ma yahillu minhum wa yahrumu minhum, sai a ɗauka a ci a kan babin cewa yana cikin abun da ya halitta a cikin jinsi, ana ko mufadala ko rishin sa. In ya halitta ai mufadala to ya halitta, in bai halitta abun da ke jinsi ai mufadala shi ba bai halitta. Sai ce wazzabibu kulluhu sinfun, rezan busasshe shine azzabib, mai ɗanyi sai a ce masa al'inab. To busasshen rezen ma ce kulluhu sinfun, dukkanin shi sinfi ne, kala ɗaya ne, da aka bai halitta ai mufadala da mufadala cikin rezen. Wattamru kulluhu sinfun, dabino da dabino dukkanin shi sinfun ne, sai kala ɗaya ne. Wal qutniyatu asnafun fil buyu, sai ce amma itace abin nan, kayan da suke yin yada irin su wake da ake shukawa, to ya ce su kuma asnafun fil buyu, sinfi nau'i nau'i ne a ɓangaren kasuwanci, daban-daban ne. Abin da ke yin kaga yanzu gujiya ba da take da wake ba da makamantan abin da suke yin yada, suna yin diya. Me ke yin diya a ƙasa haka? Me ke yin yada abincin wake? Gujiya ba ƙasa take yin diya ba? Eh, kankana da kabewa ko duk suna yin yada. To kaga malaka ce da tidis, duka wannan suna yin yada. To su wannan malaka cewa su ma jinsi, su kuma jinsi ne a wajen kasuwanci, kowane ɓangaren shi daban da wani ɓangare. Kaga bai yiwa a ce kuɗin kabewa shine kuɗin kabushe, abin nan kuɗin kankana ba zai yiwu ba. Sai ke cewa واختلف فيها قول مالك Sai dai maganar al-Imam Malik ta saba akan cewa wannan asnaf ne. Shi Malik, Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, dan baiwa kenan. Malik, Imam Malik duniya ne, wallahi alazim, Imam Malik duniya ne. Malamai sun sallaba cewa idza zukira al-hadisu fa Malikun najmu. In dai ɓangaren hadisi za a yi magana, to al-Imam Malik shine tauraro. Kusan littafi da aka fara rubutawa na hadisi, littafin wadda Imam Malik ne. Imam Malik sai dai kusan share kusan shekara 40 yana rubuta wadda Imam Malik. Amma ka dibi Imam Shafi, Malam Jabir, cikin dare ɗaya ya shanye ta, dare ɗaya ya shanye wadda. A san ko baba da baba ne. Shi kansa Malik kin ya yarda Shafi ɗalibi ne mai hazaƙa, mai karatu. Wata rana wani rikici aka yi, wasu mutane suka zo wajen Imamu Malik ɗan Anas, Imamu Darul Hijra, alaihi rahmatullahi ta'ala, suka tambaye sa, miji ne rikici da matarsa, ya ce mata, na sake, sakakka ce, na sake ki in har baki kai wata kyawu ba. Kuna ji? Idan baki kai da wata kyau ba, to na sake ki. To ka san in ana ko mace ake siffantawa, Laraba suna so su siffanta mace, kyawun mace, ana siffanta ta ne da wata da tauraro da wata da rana ko? Kaji nake cewa ba, wani ke cewa fa innaki shamsun wa sa'irun nisa'i kawakibun idza tala'at lam tabdu minhunna kawkabun. Yace ke, yana siffanta masoyarsa ce, ya ce fa innaki shamsun, ke a tamkar rana kike wajen haske da ƙayatarwa. Idza tala'at, idan kika fito, idan aka ce ga kinan kin kamo hanya kina tafiya tiryan tiryan, to duk wata bace wadda ba ke ba kowa take kamar tauraruwa. Ka san in rana ta fito ba a ganin tauraru. To sai aka zo wajen Imamu Malik tambaya, sai ya kalla wata ka, sai ce gaskiya mataka ta saku. Ijtihadi yayi, ya fito. Imamu Shafi'i yana son ya shiga wajen malam, sai ya ga sun fito kamar ka san in kai tambaya baka samu wanda kake so ba, musamman harkar aure, sai ga mutum na ta ɓata rai. Shi yasa ku ta haƙuri da matan ku, wallahi Allah ku ta haƙuri da su, in dai mata ne ko ku ta haƙuri da su. Imamu Shafi'i sai tambaye su me ke faruwa, sai suka ce kaji kaji abin da ya faru. Fatawa suka zo wajen al-Imamu Malik, ga abin da ya ba su amsar tambaya. Sai ya ce tab, sai ya ce ku jira. Sai ya shiga wajen malam, ce akar makallahu, ɗazu wasu mutane sun shigo su yi wata tambaya game da wanda ya ce matarsa in bata kai wata kyau ba ya sake ta. Malik ya ce ƙwarai da ta saku. Sai ce malam, ni kuma ina ganin fatawan nan ya kamata a ɗan duba ta. Sai ce kai mi ka fahimta cikin wannan al'amari? Sai ce abin da na fahimta shine cewa cikin duk halittun Allah ba abin da ya kai ɗan Annabi Adam kyawu. Sai ce da bi ka dogara da shi? Sai ce baka ji abin da Allah ya ce ba a Suratul Tin ne ko me Allah yake cewa? Fi ahsani taqwim. Fi ahsani, ahsan sifa ce ala wadni af'al. Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sai ce kaga a nan Allah ya fifita duk wata halitta, ya fifita halittar mutum akan duk wata halitta baki da. Ya ce in za a kwatanta mata ta fi wata kyawu. Sai ce wallahi kafi ni gaskiya. Ce a kira su, ya ce kai mata ka ta dawo. Kaga wannan shine insafi na karatu. To Allah ya dace da mu. To shi Imamu Malik yana ganin cewa su sinfi guda ne, ba daban-daban ba ne, da kankana da gurji da wake duka za a yi sanya su ɓangare guda a wajensa. Sai ce walam yakhtalif fi qawlihi, walam yakhtalif qawluhu fi zakati, amma magana su bata canza ba wajen zakka, annaha sifun, cewa in aka zo wajen zakka, misali zaka fitar da zakkar wake, to zaka yi ɗauko irin jinsin saka cika shi, in bai kai ba sai ka hidda zakkarsa. Nan bai saɓani ba akai. Sai ce wa luhumu zatil arba'i min al an'ami, sannan kuma da kuma dabbobi, naman dabbobi, naman dabba guda huɗu, shi ma malam bai yi saɓani ba akan nan cewa za iya abin da su nama. Ya hukuncin nama mufadala, Ga rago, ga abin nan. To nan shi a nan bai saɓani ba, yana ganin cewa kowanne jinsi ne mai zaman kansa. Naman raƙumi daban, naman saniya daban, naman kuma naman abin nan daban, naman ƙananan bisashe daban, tumaki da awaki da rago da tumkiya kuma yana ganin naman su daban. Akwai sauran lokaci? Muna yi ƙara sabon karatu ne. Na'am, sauran biyar. To shi muna iya mu ida shi wannan wurin. Na'am, tafaddal.
Tambaya ta ga bisa kan masu ajiye abinci sai ya ɗan ƙara valar sai su saida.
Aha.
Ya ɗan ji wani daga cikin manyan malaman Najeriya ya taɓa cewa ko sharbon na ka aji bai halitta ba a ce kamar ka aje shi ya ƙara kuɗi ka saida yake kamar haramun. In ana diba ana kuntata ma al'umma in ya hau kamar al'umma za ka kuntata ma, ya ce ko sharbon na. To shi ne nake son ƙarin bayani bisa kan wannan.
Game da abin da shahi mutum ya sayi abinci ya ajiye, sayan abinci mutum ya ajiye yana da ana saye da manufa guda biyu. Akwai yana saye ne don kasuwanci, misali wasu kuɗi da suka shiga wanda ban yi lissahi da su ba, sai in sai shinkafa ton 100 sai in aji, saboda wala Allah in na riƙe su za a iya samun matsala ko kuma za a iya rancewa. Ka san wani lokaci ba son ba da rance akai ba, sai ka dan mai su ne kote. To wannan ya halitta a musulunci. Abin da bai halitta shine mutum ya saya bari shi sai dan shi aje, sai in an shiga matsi, sai fa an shiga matsi ka fito da shi. Amma dan ka sai kai kasuwanci, wannan ya halitta. Irin abin da mata suke sai mace ta kwaso a dashata, sai idan abin ya dan ƙara, ai kowa riba yake da babu laifi. Misali ana sai da hatsi yanzu a kaka jika 10 misali, sai mutum ya sai ya ajiye su kai jika 12 sai ya hidda ya sayar, babu illa wannan. Amma in ya kasance manufarka dan ka kuntata ma talaka ne, to ya haramta. In ya kasance manufa dan kuntatawa ne, ya haramta. Wallahu ta'ala alam. Mala ce wal eh
Kamar babu fannin abinci, wasu sun ce kamar abinci wanda aka ci gurgurgurdu irin wannan. Ko duka dai.
Abinci in dai har akwai shi mutawaffir cikin al'umma yana da yawa, dan mutum ya siya aje babu laifi. In babu dai ka sai ka aje sai na kowa ya kare sai kai ka hiddo dan ka samu riba, wannan ya haranta. Kun gane? Saboda akwai kuntatawa ciki. Wallahu ta'ala alam. Malati wal wahsh, kwarin daji, sirfin duka ne su sinfi guda ɗaya ne, irin su barewa da saniyar daji. Wal humu tsairi, da kuma naman tsuntsaye, kulluhu sinfun, dukkanin su sinfi ne, nau'i ɗaya ne. Wal humu dawabi, da dawabil ma'i, da kuma naman dabbar ruwa, dukkanin su sinfi ne, kulluha sinfun. Wa ma tawallada min luhumil jinsi wahid, da kuma abun da fito daga nama guda ɗaya, min shahmin, na daga mai, irin kamar mai. Misali sai mutum ya ba da man shanu a bashi nama. Kaga da ina ka samu man shanun? Daga mi ina eh sai in hannu da hannu za a yi wannan. Ina ba da mun fahimta, in dai hannu da hannu ta wannan ya halitta, amma in akwai mufadala da kuma jinkiri ba shi, to wannan bai halitta. Sai ke cewa kuma min shahmin, irin kamar kitse, fa huwa kalahmihi, kamar abin gane naman shi. Wa albanu zalika sinfu, da kuma mai nonon wancan abin ɓangaren. Ba za ka ba da nono ba a baka kilishi, kun gane? Saboda asalin nonon daga mina ne, sai in hannu da hannu ne. Misali mutum na sai da kilishi, ga babin latara da nononta, tana son ta dan taba nono, yana son ya sha hura, to sai a abun nan sai a daidaita nan, ya ayi hannu da hannu, wannan ya halitta. Ina fatar mun fahimta. Wa jubnuhu, da kuma abin nan kisa cakunsa, wa samnuhu, da mansa, sinfin, duka su sinfi ɗaya ne. Sai ce wa man ibta'a ta'aman fala yuzbai'ahu qabla an yastawfiyahu. Duk wanda ya sai abinci, Zai sayar da abinci, to bai halitta ya sayar da shi bai da shi a hannu. In dai abinci za ka sayar, to bai halitta ka sayar da wannan abincin baka da shi sai in yana a hannunka. Misali, ka yi koma da kin shinkafa tana tahe, ko kuma a'a, ka zo ka sayo, ka ɗoro ma ɗan agwagwa da buje, bai zo ba shagon, yana tahe, sai mutum ya zo ya ce ai akwai shinkafa, kuma akwai ta? Babu shinkafar ai. To ba za ka sayar da abin da baka da shi ba a hannu a nan, hatta yastawfiyahu, sai ya kama shi. Idza kana shira'uhu zalika ala waznin aw kailin aw adadin, in har za a sai da shi ta hanyar ma'auni ko kuma kilo ko kuma adadin abun. Ina fatar mun fahimta. In za ka sayar da wannan, to dole sai ya kasance gashi a auna maka a baka shi da abun da ya dace. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuran mu. Muna cike da bukatoci wanda Allah shine yake biya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna. Allah ya albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Kasuwanci da muke tayi, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancin 'yan kasuwan mu, ya ƙara arziki mai albarka mai yawa. Wayanda ba sa da jarin yi, Allah ya ba su jari mai albarka. Ma'aikatan mu kuma Allah ya ƙara mu rayuwa albarka, ya sanya wa abin da ake samu albarka. Allah ya taimake mu wajen cin abin da yake halal da nemo halal da kuma sarrafa wannan halal zuwa ga abin da yake na halal. Allah ya sanya mu wani lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.